أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba, wato shiri wanda ya shafi hukuncen hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Barkanmu dai, Malam Abdullahi.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna isar da gaisuwa da jinjina gare ku dangane da yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku mai tarin albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Sannan ina ƙara tunatar da mu dangane da maudu'i ɗin da muke magana, wanda zama da ya gabata malam ya fara yi mana muƙaddima abin da ya shafi arwala. To yau za mu shiga cikin aya ɗin insha Allahu gadan-gadan domin jin shin menene karantawa ta Alƙur'ani dangane da ita arwala kenan, da kuma karantawa na iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, barka ku da iso.
Barkanmu dai, Malam Abdullahi.
To akarmakalla, kamar yadda zama da ya gabata kun yi mana wata magana wadda da Larabci kuka faɗi ta. Amma da Hausa abin da take nufi cewa kun ce arwala ayyuka ne kusan guda huɗu. Wato wankiya guda biyu da kuma shafa guda biyu. To akarmakalla, za mu so mu ji ƙarin bayani da kuma ita aya ɗin kanta akan waɗannan bayanai insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To, alhamdulillah, Malam Abdullahi, muna magana ne akan abin da ya shafi alwala. Kuma muka ce alwala irin wacce iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka koya mana, abubuwan abin da yake wajibi a cikinta ko abubuwan da suke wajibi a cikinta, abubuwa ne guda huɗu. Ghaslatani wa mashatani.
To,
Wanki biyu da shafa guda biyu. Wanki na farko shine ka wanke fuska, ka wanke hannaye. Ko haka ne ko? Wanki na farko shine wanke fuska. Wanki na biyu wanke hannaye. Shafa ta ɗaya shine shafar kai, shafa ta biyu a shafi kafafuwa.
Na'am, ga
Muka ce saboda haka alwala wacce iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka kawo mana, suka koya mana, kuma suka ce wannan alwalar ita ce alwalar fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato wannan alwala da iyalan manzon Allah suka koya mana, mu kalli wasu abubuwa. Na farko, muna ta faɗa kullum cewa fa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sha ya ce ya bar mana Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Ahlul Baitin nan suka zo suka gaya mana ga yadda alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take, kuma hakan nan Alƙur'ani ya zo da ita. Wato muna so mu ce alwalar da Allah ya koya mana a Ƙur'ani, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗabbaka, kuma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda Annabi ya ce su za mu karɓi addinin nan a wajensu bayansa, su ma suka koya mana wannan alwalar, shine cewa ƙafa Ba wanke ta ake yi ba, ƙafa shafar ta ake. Allah bai koya mana wanke ƙafa a Ƙur'ani ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma bai koya mana wanke ƙafa ba. Iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su koya mana wanke ƙafa ba. Allah ya koya mana alwala mu shafi ƙafa. Ahlul Bait sun koya mana alwala mu shafi ƙafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana cewa idan za mu yi alwala mu shafi ƙafa, ba wanke ta ake ba. Daga baya ne aka kawo magana cewa ai ana wanke ƙafa a cikin alwala. Idan muka koma ita wannan aya, Malam Abdullahi, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, kuma ku wanke hannuwanku, ila almarafiqi. Wannan wankin da za a yi wa hannaye ga iyakarsa, wato yan yatsu, iyakarsa shine ƙarshen inda za ka wanke, wato kakkaɗara nan gurin shine gwiwoyi na hannu. Ina fata an gane. Yawwa, wato wannan yana nuna mana iyaka. Sannan yake cewa wamsahu, ku shafi, bi ru'usikum, kawukanku, wa arjulakum, kuma ku shafi kafafuwanku. Muka ce a nan ilal ka'abaini, izuwa kaman izuwa ka'ab, ba zan ce idan saho ba, izuwa ka'abaini guda biyu. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce mana mu shafa, mu yi alwala, wannan gasilatani da masahatani haka ya zo a ƙur'ani. Me gasilatani? Allah ya ce faghsilu wujuhakum, wanki na farko ku wanke fuskokinku. Wanki na biyu ya ce wa aydiyakum, kuma ku wanke hannuwanku. Kaga Allah ya koya mana wanki biyu. Ashe gasilatani da muka faɗa a ina take? A Alƙur'ani. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa wamsahu, ku yi shafa. Me za ku shafa? Ya ce bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Muka faɗa cewa ita wannan masaha ɗin fi'ilun muta'addin.
Na'am malam.
Wannan masaha fi'ili ne. Duk ɗalibi na Arabiya daga tun daga firamare inda ya fara karanta nahau ya san cewa aka ce fi'ilun muta'addin, wato fi'ilin da idan an faɗe shi yana neman maf'ulun bihi da kansa, wato akwai aiki, akwai abin da aikin ya afkawa. Ko a Turanci suna ce masa object, abin da aikin ya afkawa. To idan aka ce daraba Zaidun Amran, daraba fi'ili ne muta'addi, aiki ne, yayi duka. Waye ya duka? Zaidun. Wa aka daka? Amr. Ko to aka ce masaha, ya shafa, masaha Zaidun rijlahu, Zaidu ya shafi kafarsa. Kaga rijl nan maf'ulun bihi ne, domin daraba, wannan kalma ta daraba, wannan fi'ilin muta'addin ne, shi da kansa yana yin aiki akan maf'ulun bihi. Don haka masaha ba fi'ili ne lazim ba, fi'ilun ne muta'addin, fi'ili ne wanda da kansa yake ƙetarawa zuwa kan maf'ulun bihi, ba kaman kalmar marra ba ce da za ka ce marra Zaidun, ba za ka ce Amran ba, saboda wannan fi'ilun lazim ne. Sai da amma ya ta'adda bi harfi jarrin, yana yin ta'addi ne da harfi jarrin, sai ka ce marra Zaidun bi Amrin, Zaidu ya wuce Amru. Ka gani? Amma sabanin masaha, in ka ce masaha sai ka ce ra'asahu. Don haka suka ce wannan ba'un din ba'un za'ida ce. Wannan kuma abu ne sananne a cikin menene, a cikin ka'idar Larabci, ba laifi ba ne don an yaka. Amma ka'ida din shine in aka ce masaha bi ra'asihi, ai masaha ra'asahu, li'anna ba wannan harfu jarrin ɗin nan da majrurin bi fi mahalli nasbin maf'ulin bihi mansub. Ko ba haka ba ne? Haka yake. Da haka wamsahu, ku shafi, bi ru'usikum, ku shafi, ai wamsahu ru'usakum, ku shafi kawukanku, wa arjulakum. Don haka sai aka yi adafin arjulu akan menene? Akan mahallin.
Domin an ce wamsahu bi ru'usikum, jar wa majrur fi mahalli nasbin. Mahallinsa shine nasbin, ay masa fataha, ay masa nasb a ƙarshe. Don haka wa arjulakum, ay wamsahu arjulakum, sannan ku shafi ƙafafuwanku. Wato Allah ya ce mana shafa guda biyun nan, wamsahu bi ru'usikum, ay wamsahu ru'usakum, ku shafi kawukanku, wa arjulakum, kuma ku shafi kafafuwanku. Wannan haka ka'idar larabci take. Kuma malamai masana a cikin tafsiri na ahlus sunna ma suka ce wannan tafsirin da muka faɗa, mutuƙar zaka dogara da Alƙur'ani, to kwata-kwata ba za ka taɓa cewa a yi mai ba a wanke kafa. A Alƙur'ani bai zo da wanke kafa ba, da shafar kafa ya zo. Na'am, idan da zai tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda aqidan mu ba haka bane, mu a aqidan mu babu yadda Allah zai ce a wanke, a shafi kafa, annabi ya zo ya ce a'a, kada ku shafi kafa, wanke kafa za ku yi. A'a, za a iya samun taksis, ma'ana Allah ya ce ku wanke, ku shafi kafa, sai annabi ya gaya mana to in kun zo shafar ga yadda za ku yi shafar.
Wato kaifiya.
Ya gaya mana kaifiya, ya kassase mana wani waje.
Akar makalla.
Amma ba Allah ya ce a shafi kafa ba, annabi ya ce a'a, kada ku shafi kafa, ku wanke kafa, domin al-ghaslu ghairul mashi. Shafa daban, wanki daban.
Akar makalla, kuna so ku ce kenan ita wannan aya kamar yadda da farko aka yi magana wankewa, an gama da ita.
Yawwa. Yawwa. An maganar wankewa.
Yawa, sai aka zo maganar shawa.
Wannan kuma Barakallah Malam Abdullahi.
ita ma mahallin ta. Akar makalla.
Wannan kuma shine kamar yadda muka faɗa, iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama abinda suka nuna mana kenan.
Akar makalla.
Suka ce akwai ruwaya da zan karanta, ba nuna mana za a yi ba. Akwai ruwaya da zan karanta wacce za mu ga ruwayoyi.
Akar
Wannan in ka zo aƙida ce ta makarantar Ahlul Baiti, wacce Shi'a Imamiyya a bisa abin da suka karɓo daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine menene? Idan an zo wanke kafa, idan an zo alwala, me za a yi? Ba wanke kafa za a yi ba, za a shafi kafa. Amma kafin ma na karanta hadisin nan na Shi'a, bari ka ji abin da malamai na Ahlus Sunna suka faɗa.
Akar makalla.
Abin da suke faɗa a cikin wannan littafi, za mu ga inda ana iya nuna mana wannan, ba matsala.
To, akar makalla.
Ana iya nuna mana.
Wato kun zo da magana daga makaranta ta 'yan uwan mu kenan.
eh, babu laifi. Ana iya nuna mana. Kun ga Ibn Hazm al-Andalusi a zahiri ko Ibn Hazm al-Andalusi.
Akar makalla.
Kaga ba Shi'a bane. Me yake cewa? Yake cewa wa amma qauluna, wannan Ibn Hazm kenan. Ko yace wa amma qauluna fir rijlaini.
Wato ɗaya daga cikin malaman nasu 'yan uwan kenan.
Yawwa. A nuna mana wannan wajen. Ka gani, yace wa amma qauluna fir rijlaini, amma faɗin mu a cikin maganar mu a cikin kafafuwa, me za a yi? Wankewa za a yi da nassin Alqur'ani ko kuwa? Yace fa innal qur'ana nazala bil masihi.
Masha Allah.
Ya ce haƙiƙa Alƙur'ani fa ba wanki ya saukan mana ba.
Akar makalla.
In za a yi alwala, Alƙur'ani bai ce a wanke kafa ba.
Wannan bisa amana ta ilimi kenan.
Alƙur'ani me ya ce?
Akar makalla.
Alƙur'ani ya saukan mana da shafa. Nazala bil mashi.
Ya Allah.
Ya saukar da shafa ne, ba wanki ba. A ina ya faɗa? Ya ce ƙala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ce wa musahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku, wa arjulakum, kuma ku shafi kafafuwanku.
Na'am, malam.
Ya ce wa sawa'un quri'a bi khafdhil lami, sawa'un mun karanta da wasali ƙasa ne muka ce wa arjulikum, aw bi fathiha, ko kuma da fataha muka yi wa lamun muka ce wa arjulakum. Yace hiya ala kulli halin atfun ala ru'usi.
Ya Allah.
Ko ma da me aka karanta ta a bisa ka'ida ta larabci, ka'idar nahawu, babu wata matsala, ana nufin adafi ne akan ru'usu. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku sannan ku shafi kafafuwanku. Haka Allah ya koya mana a Qur'ani.
Ahsantum malam. Kenan malam, nan in za a yi atsafi kenan ana koma ga aqraba ne, ba aba abdi.
Wannan shine, barkaji yace li annahu, me yasa yake cewa imma yake cewa Li'annahu ala kulli halin atfun ala ru'usi.
Na'am.
Ko ma da me ka karanta, ya ce arjula ɗin nan ko arjuli adafi ne aka yi akan ru'us.
Akram.
Allah ya ce ku shafi kawuka kuma ku shafi kafafuwa. Sai ce wa imma me yasa aka yi adafin, aka yi a adafin nan, aka yi wa arjulu din a karanta ta da fataha ko a karanta ta da nasab? Ya ce imma alal mawdi'i, ko dai alal mahalli kenan, ko dai adafi ne akan mahal, yani wa musahu ru'usakum bi ru'usikum fi mahalli nasbin. Dan haka ma'tufin ala ru'usi yajibu an yakuna mansuban kadhalik, ko min at-tawabi' ba'd, ko ka gani? Sai ya ce to wa musahu bi ru'usikum, ru'us ɗin nan jar wa majrur fi mahalli nasbin, sai ya ce wa arjulakum, mahallinsa nasb ne, sai a sa masa nasb ko a yi masa wasali sama. Ya ce la ya juzu ghairu zalika, bai fi halatta a yi wani haka ba.
Allah.
لأنه لا يجوز أن يحال بين المعطوف والمعطوف عليه بقضية مبتدأة.
To akar makalla, na'am.
Ko Yake cewa domin bai halatta a raba tsakanin ma'atuf da ma'atuf alaihi ba. Ka ce wa musahu bi ru'usikum, wai sai ka ce a fagsilu wujuhakum wa arjulakum, sai ka ce wai wa musahu bi ru'usikum, wai sai ka tsallake sai ka ce wai wa arjulakum ma'tufun ne akan fagsilu.
Inna lillahi. Wato abin ya cakuɗe kenan.
Ya ce wannan Katsa ba ka'idar larabci ba haka take ba. Babu balaraban da ya san ka'idar larabci da tsakaninsa da Allah, wanda ya san masanin luga, ba balarabe ba, duk wani wanda ya karatu ya san ka'idar larabci ba zai taɓa irin wannan katobarar ba.
Akar makalla, wato ana magana wani abu.
Wato ka ce wai Fagsilu wujuhakum wa arjulakum, sai ka tsallaka ka ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai ka tsallaka ka ce wa arjulakum ma'tufun ne akan aydiyakum, alfa'ilu fihi menene?
Fagsilu.
Fagsilu. Yace wannan wannan ba yace wannan kuskure ne.
Wato an cakuɗa magana kenan. To akar
Ka gani, yake ce wannan shafar da muka faɗa muka ce Ƙur'ani haka ya saukar da ita, akwai sahabban manzan Allah ma da haka suke.
Allahu akbar.
Wa hakaza jaa an Ibn Abbas.
Na'am malam.
Wannan magana da muka faɗa cewa shafa haka Allah ya saukar da ita, haka ya zo daga Abdullahi dan Abbas. Ya ce nazala alqur'anu bil mashi ya'ani fi rijlaini fil wudu'i.
Allah.
Allah a cikin Alqur'ani bai saukan mana da wanke kafa ba, ya saukan mana da shafar kafa a cikin alwala.
Akar makalla. Malam, duniya na jin malam.
Ko Wannan shine muke cewa babu yanda za a yi Alƙur'ani ya ce a shafi kafa.
Akar makalla. Agar makalla.
Tana iya wa abu ya zo wato abin am a ƙur'ani, sai riwaya ta zo ta fassala, a yi tafsili ko kuma ta mana takhsisi.
Na'am malam.
Ko da aka ce ku shafi kafafuwa, ya za ku shafa? Sai ta nuna mana kamar yadda muke faɗa, muka ce Allah ya gaya mana, ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Muka ce wannan aya ta keɓanci ashabul kisa'i ne saboda menene? Ai ba sabanin ayar bane, domin alal aqalla hatta waɗanda suka ce wasu suna ciki, menene?
Akar makalla.
Ai sun tabbatar da ahlul baiti suna ciki.
Kwarai.
Ko ba haka ba? Sun tabbata Ali da Fadima, Hassan da Husaini suna ciki, illa iyaka wasu sun zo sun kutsa wasu, sun ce suna ciki.
Shigo da wasu.
Allah haka ne ko?
Ai ƙari kenan.
Amma sai muka ce to a nan idan muka koma wajen Annabi zai iya shakkase mana, tunda kuna tsammanin wannan yana ciki, wannan yana ciki, sai Annabi ya kai kayyade mana ya ce ga yanda za a yi.
Sosai, ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai.
Sai su ce mana Qur'ani a ina aka ce kaza?
Kamar da aka ce fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum.
Kafin ce ko? Yawwa, a nan gurin a nan gurin da Allah ya ce ai shafa, sunna tana iya zuwa ta ce mana to shafan nan tun da kafan nan akwai iyakarta, amma a iya da ina da ina za a fara, sai sunna ta mana bayani ta ce ba sai ka shafo can ba, banda kasan kafa, banda kaza, ka gane ko?
Su wane ne kenan? Na'am, akar makalla. Ahsant.
Amma ba sunna ta zo ta ce a tafau ba za a shafa kafa ba, sai dai wanke kafa, ba zai yiwu ba.
Akar makalla.
Babu yadda za yi Allah ya ce a shafi kafa, Annabi ya ce a wanke.
Wato malam, kuna so ku ce sai in dai wani karatun daban.
Wannan ka'ida ce a gurinmu, sunna ba ta shafe aya.
Allah ba zai faɗi kaza ba sai annabi ya zo ya ce a'a, ni kuma aya Qur'ani ta ce kaza, ni kuma yanzu kaza. A'a, sai dai ya ƙara sharhi ko ya buɗa ko ya tsuke.
Buɗa ko a matse. Ahsant.
Amma ba dai ya zo ya kau da aya Qur'ani ba, ya zo ya faɗi wani abu.
Gabata na'am. Wato kuna so ku ce da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana Akar makalla,
Litubayyana linnas, kuma wani abu mamaki, sai suka ce wai litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ko sai suka ce litubayyana linnasi, suka ce wai dalili ne akan litubayyana ɗin nan bi sunna, wai as sunna shine litubayyana linnasi. Sunna.
To Akar makalla.
Kaga muka ce ita sunna ba za ta shafe ma nuzila ilaihim ba.
Akar makalla.
Ai litubayyana bayani aka ce kai, ba ya shafe ba.
Kwarai. Ba ce Eh, haka yake malam.
Ko ba haka ba? Ba litan saka, ba litan saka ma nuzila ilaihim ba.
Ba sabon hukunci za a kawo ba kenan.
Ka gani ko ta aka ce litubayyana dan kai bayani inda yake ma'ana mai faɗi sai ya takhasisi ko inda yake kuma a tsoke sai ya ce ai ga yadda yake, inda ba a gane bai bayyana.
Ma nuzila ilaihim. Akar Asante. Kwarai.
Amma ba a ce a shafi kafa ba, annabi ya ce a kai kada ku shafi kafa, ni yanzu na ce muku ku wanke kafa, ba haka yake ba. Ba mu wannan babu shi a cikin addini.
To, Gafarta malam.
Yawwa, wannan magana ce ta Ibnu Hazm al-Andalusi a cikin wannan littafin nasa Al-Muhalla.
To, ciki wannan bayani yake.
Al-Muhalla na Ibnu Hazm, juz'i na 2 a shafi na 56, magana mai lamba 200.
Ba laifi.
Fakhrul Razi ma yayi irin wannan maganar.
Mallam, ko za mu je hutu, in mun dawo sai a mu shiga wajen shi Fakhr Razi mu ji me yake ɗauke da shi.
Babu laifi, babu laifi. Babu laifi.
Insha Allah malam, muna godiya sosai.
Babu laifi,
To masu kallo, muna fatan wannan shiri yana ƙayatar da ku. Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, za mu tafi. Idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake da saboda haka muna fatan za ku sake biyo mu, za mu tafi wajen malam domin jin ƙarin bayani da kuma tafsiri wanda iyalan gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi mana bayani dangane da ita wannan aya din, musamman dangane da malam wani magana da yake faɗi cewa a cikin Alkur'ani ba inda ya zo da wanke kafa. Wannan lalle muna fatan za ku biyo mu domin jin ƙarin bayani wajen malam. Malam, mun sake dawo akar makalla dangane da wannan magana din.
To Malam Abdullahi, muna bayanu a gurguje, lokaci yana cin mana. Fakhrul Razi shi ma shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a makarantar Ahlus Sunna, wanda yana da rubuce-rubuce daban-daban, kuma daga ciki har da akwai tafsiri na Fakhrul Razi da daidai ma'abota ɗalibai irin mu sun san wannan, ballantana malamai.
Akar makalla. Wato ɗaya daga cikin To Hassan ƙwarai.
Haka ne ko? To a nan shi ma Fakhrul Razi ya ce a Fakhrul Razi me yake cewa? Fakhrul Razi yake cewa ikhtalafa nasu, a nuna mana wannan gurin.
To akar makalla.
Na'am. Ya ce ikhtalafa nasu fi mashir rijlaini. Ya ce mutane sun yi saɓani a cikin shafar ƙafafuwa guda biyu. Wa fi ghaslihima, kuma sun yi saɓani, a nuna mana wannan gurin da muke karanta. Na'am. Wa fi ghaslihima, kuma an yi saɓani a cikin cewa wanke ƙafafuwa za a yi ko shafar ƙafafuwa za a yi.
To akar makalla.
Ya ce fana qalal Qaffalu fi tafsirihi an Ibn Abbas, kaji ɗaya, wa Anas ibn Malik wa Ikrama wa Sha'bi wa Abi Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir. Ko yake cewa a Qaffal ya rawaito a cikin tafsirinsa, ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Kaji ɗaya. Abdullahi dan Abbas sahabi ne ko ba sahabi ba?
Wato tun daga sahabban na ma'aiki.
Ya ce da Anas dan Maliki ko da Ikrama ko Ikrima, kamar yadda wasu suke cewa.
To akar
Wallahu alim. Wa Sha'bi wa Abi Ja'farin, da kuma Abu Ja'far, wane ne? Muhammad ibn Ali al-Baqir. Imam Baqir, imami na nawa? Imami na biyar, na shida daga cikin imamai na Ahlul Baiti. Me suka ce? Annal wajiba fihi mal mashu, abin da yake wajibi a cikin kafa shine a yi shafa.
Allahu akbar.
Ya ce wannan magana da muka faɗa, wa huwa mazhabul imamiyyati min shi'a.
Na'am malam.
Wannan shine mazhaba ta imamiyya a cikin Shi'a.
Allahu akbar.
Amma wasunsu, wa qalu jumhurul fuqaha wal mufassirin fardu al ghuslu. Ya ce da jumhur na mufassirin da wato wasun Shi'a, su kuma suka tafi suka ce menene? Ya faɗo, ya kawo dalilin waɗancan, me yasa suka ce, me yasa suka ce kaza, me yasa suka ce kaza, gashi nan ya jajjero, ba so nake na faɗa ba. Amma Abin da nake so na ce shine, ala ayyi halin, wannan magana magana a bisa nassi na Alƙur'ani da bisa abin da Alƙur'ani ya faɗa shine cewa za a shafi ƙafa ne kamar yadda za a shafi kai.
dangane da shafa,
Kuma wannan faɗa ta Allah, Annabi ba zai ƙetara ta ba, sai dai ya mana sharhinta, ya ƙara gaya mana iyakoki da kaifiya da yanayi yadda ake. Amma ba dai Allah ya ce Annabi ya shafi ƙafa ba, sai shi kuma sunna. Don haka mu a wajenmu duk wata riwaya da za ta zo ta ce maka wai a wanke ƙafa, to ta yi karo da Alƙur'ani. Mu ba za mu karɓe ta ba, za mu yi fatali da ita ba. Ko a kowaye ya rawaito wannan riwayar, narmi biha ardal ha'id, za mu yi jifa da ita, mai fatali da ita. Kowaye ya rawaito, Bukhari ne, Muslim, Kulaini ne, ko ba haka ba, Dusi ne, kowaye ya rawaito riwaya ta wanke kafa, za mu ce ta yi karo ƙarara. Wanki daban, shafa daban. Haka ne ko? Wanki daban, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Haka ne ko? Yawwa, Na'am, ba mun ce ba sunna ba kamar yadda muka faɗa.
duka hanyoyi ne.
A'a, akwai sunna, amma sunna ba ta kora Alƙur'ani. Sunna tana bayanin Alƙur'ani ne, tana sharhin Alƙur'ani ne, tana ƙara fito mana da hukunci daga Alƙur'ani ne, ba wai ta soke Alƙur'ani ba.
Allahu akbar. Na'am, kenan da a taƙaice dan mu huta.
Idan Allah, yawa, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana fa qul ta'alu, kamar yadda kake so ka faɗa, nad'u abna fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa'akum thumma nabta wa anfusana wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina.
Ahsantum.
A nan suwaye anfusana? Kaga magana ce mai faɗi. Sai sunna ta zo ta ce mana ai abin da ake nufi da anfusana Ali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ta ce mana abin da ake nufin da nisa'ana ana nufin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Abin da ake nufi da abna'ana ana nufin Hassan da Husaini. Kaga nan sunna ba ta karo da aya ba, a'a, ta zo ta mana sharhin aya ne.
Ta yi ta'ayini ga wanda
Ta ayyana cewa ga waɗanda ake nufi.
Ahsantum mana. Ba wata ce ba, a'a.
Kafin ce ni mala, in Allah yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
To.
Sai mu ce ya Rasulullahi, menene qurba?
Qurba na suna da yawa.
Shin qurba ana nufin Quraishu? Shin qurba ana nufin mutanen gari?
Ko Ko Quraisha.
Qurba ana nufin Ansaru? Qurba ana nufin matan gida?
Gabata.
Qurba me ake nufi? Sai Annabi ya ce mana Ali da Fadima da Hassan da Husaini su ne qurba.
Allahu akbar.
Kaga nan bai karo, ya bayyana mana, ya yi ta'ayini, ya shakkase mana, ya tantance, ya yi specifying din cewa su wane ne waɗannan qurba.
Akar Ya yi tashkisi. Na'am, akar makala, ahsantum.
Ina fata an gane.
Gaba da mana kenan ne nan ka kuna so ku nuna da mu wata ka'ida wadda dan mu huta da ruɗu.
Ba shine ka'ida Ita ce, Malam Abdullahi, Al sunna ba ta soke aya.
Akar makala. Ahsantum.
Idan muka ji hadisi, komai ingancin sanadinsa, kowaye ya rawaito shi, baban waye, dan waye, jikan waye, jinin waye ya rawaito wannan hadisin, ya karo da ayar Qur'ani, Imamu Sadiq da imma suka ce mana farmu bihi ardal ha'id, ku yi fatali da shi.
Na'am, gaba da mana. Akar maka. An Akar makala. Wato a bar masa kayan.
Ba shi da wata, ya zama ƙarya wannan hadisin. Ina fata an gane.
Akar makalla.
Wannan kenan ta janibin abin nan. Malam Abdullahi, ina so ba da yake bana so na shiga cikin bahasin istidlal ɗin nan, kafa dalilai ba, amma dan saboda ya zama cewa ala
Ta yi mana akwai masu bahasi wanda za su je su ma su leƙa su gani.
Yawwa, dan ya zama cewa ya zama dan ishara ne ga mutane, sai alal aƙalli ya buɗe babi idan wala Allah a cikin hanya madaidaiciya ta zo za a faɗaɗa bahasin a ciki ko wannan shirin. Malam Abdullahi, za mu ga cewa wannan da ya ruwaya ta kaga can ya gaya mana, ya ce mana Abdullahi dan Abbas an rawaito daga gare shi shafa za a yi ko ya ce mana wane ne ne?
Wancan malamin na sunna na farko.
Ka gani ko ya faɗo mana mutane da ya ce a gurinsu me za a yi?
Shafa za a yi.
Na ahalus sunna ko. Sannan sai yake ce mana a nan wannan shine aikin Imamu Ali alaihi salam. Ma a wani littafin da daban a Kanzul Ummal shi ma ya kawo mana cewa Imamu Ali alaihi salam.
Wato shi ma wannan littafin na sunna ne.
Yawwa, shi ma littafi ne na ahlus sunna.
To,
Yake yin irin wannan alwala kuma yake ce mana wannan alwala ce ta manzan Allah. Amma a gurguje mu dan karanta wannan ruwaya, a nuna mana Malam Abdullahi, a nuna mana wannan ruwaya.
Akarmakalla, Ga ta nan malam ta nuna insha Allah.
Kaga yake cewa Na'am, yake ce an Abi Matar qala bainama nahnu julusun ma'a Aliyin fil masjidi.
Na'am mana.
Muna zaune, a yayin da muke zaune tare da Imamu Ali alaihi salam a masallaci, ja'a rajulun ila Ali, wani mutum ya zo wajen Ali, wa qala, ya ce arini wudu a rasulillah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am mana.
Ka nuna min wai alwala manzan Allah, ma'ana ya Ali, ya manzan Allah yake alwala? Fada a Kambar, sai ya ce Kambar ya zo. Faƙala, ya ce itini bi kuzin min ma'in, ka zo min da ku tulu na ruwa.
Akram.
Faghasala yadaihi, ya wanke hannuwansa, wa wajhahu thalatha, ya wanke da hannuwansa da fuskarsa so nawa? So uku. Fa adkhala ba'd asabi'ihi fihi wastanshaqa thalatha, suka ce ya shigar da hannuwansa, ba'd asabi'i fihi, a cikin bakinsa, wastanshaqa thalathan, ya shaƙa ruwa uku. Wa ghasala zira'aihi, ya wanke zira'insa daga nan zuwa nan, ko shine zira'i, ya wanke hannunsa so uku. Wa masaha ra'asahu wahidatan, ya shafi kansa so ɗaya. Qala ya anil udhnayn kharija wa ma batin, nan dai mu huce. Warijlaihi ila alka'baini, sannan menene da ya shafi kafarsa, kansa, sai kuma ya shafi kafarsa zuwa ka'abaini.
Wato shi'a kenan.
Ka gani ko? Wannan waye wannan suka kawo wannan waye wannan alwalar? Imamu Ali alaihi salam. Shine sai yake cewa daga ƙarshe me yake cewa? Ƙala, sai Imamu Ali ya ce aina sa'ilu an wudu'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Waye yake, ina mai tambayar nan akan alwala annabi? Kaza ya ce kaza kana wudu'u rasulillah, kaza kana wudu'u rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Yace yadda ka ga na yi alwalar nan, haka ita ce alwalar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ka gani? Sannan Malam Abdullahi, kafin a cikin ina wannan ruwaya ta zo, bari na gaya maka a gurin da ta zo. Yauwa, ta zo ne a cikin Kanzul Ummal, juz'i na 9, shafi na 448, hadisi mai lamba 26908. Sannan akwai hadisi na ƙarshe ɗinnan, bari in karanta shi, mai lamba 3, wanda ya zo a cikin Musnadu Ahmad. Ka gani ko? Wanda ya zo a Musnadu Ahmad, shi kuma me yake cewa? Ya ce ya kawo ke ce haddathana al-A'mashu an Abi Ishaq an Abdi Khair عن علي بن أبي طالب قال كنت أرى أن باطن القدمين أحق بالمسح من ظاهرهما حتى رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمسح ظاهرهما. Suka ce Imam Ali yana cewa da ina tsammanin kaman a shafi ƙasan ƙafa ya fi akan a ce an shafi saman ƙafa, har sai da na ga manzon Allah yana shafar kan ƙafafuwa.
Wato saman kafa.
Wato haka suka kawo.
Akar
A ina wannan hadisin ya zo? Kaga ya zo a cikin menene? Musnadu Ahmad, juz'i na 1, shafi na 739, hadisi mai 919.
Shafar gare mana duk tana nan dai cikin littattafan 'yan uwan kenan. Ba sabon abu bane.
Ka gani ko? A hadisi na ƙasa shi kuma da ya zo daga Ibnu a sunan na Ibnu Majah.
Akar
Ka gani ko? Da Sunanun Nisa'i, me yake cewa? Yake cewa nan kuma حدثنا علي بن يحيى بن خلاد، علي بن يحيى بن خلاد كو، حدثنا علي بن يحيى بن خلاد عن أبيه عن عمه وهو رفاعة.
To, akan
Ko Rifa'a, kamar yadda suka faɗa a wani rubutun, suka rubuta da Rufa'a kuma suka rubuta da Rifa'a.
Akan
Na'am. Bin Rafi annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu innahu la yajuzu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudu'a kama amarahu Allah azza wa jalla thumma yaghsilu وجهه أو ثم يغسل وجهه ويديه إلى المرفقين ويمسح رأسه ورجليه إلى الكعبين. Ɗayan ku ba zai cika alwala ba kamar yadda Allah ya umarni da ita sai idan wanke fuska ya yi, ya wanke hannuwa zuwa mirfaƙai ne, sannan ya shafi kansa, ya shafi kafafuwansa. In yayi haka ne ya yi alwala, Ya cika alwala kamar yadda Allah ya koyar.
Kalla.
A ina wannan hadisi ya zo? A Sunan Ibn Majah da kuma Sunanin Nisa'i. Sunan Ibn Majah, juz'i na 1, hadisi mai lamba 460, da kuma Sunanun Nisa'i juz'i na 2, hadisi shafi na 226, babu rukhsa fi tarki zikiri fi sujudi. A wannan gurin ya zo. Ala ayi halin, ni yanzu Kulasa, Malam Abdullahi.
Na'am, gaba. Akar makalla.
In ƙara, ka ce min minti 2 ya rage ko?
Bai wuce ɗaya yanzu kenan.
Amma Eh, to amma a ɗan bani ɗan ƙara min minti 1 zuwa 2, akwai ɗan abin da nake so na rufe wannan dalilin da shi da kuma abin da nake so na faɗa. In muka duba cikin Umdatul Qari'i ɗin nan, Umdatul Qari'i sharhi ne na Sahihul Bukhari.
To, akar makalla. To, shi ma dai na 'yan uwan namu ne kenan.
Ko? Yawwa, sharhi ne na Sahihul Bukhari.
Gafarta malam.
Na'am. A wannan littafi na sharhi na Sahihul Bukhari na Al'aini, a juz'i na 2, a shafi na 240, abin da yake cewa bayan ya yana faɗan maganganu akan wannan ayar, ya meye take nufi, shafa za a yi ko wankewa zai?
To, akar To, akar
Yana kawo dalili, sai yake shafa in kulta, saboda wai yana nufin ya ce akwai wasu hadisai da suka yi nuni za a yi shafa, wasu sahabbai da tabi'ai da suka tafi akan shafa ake. Sai ce to an ka kafa min dalili da waɗannan, ni kuma zan zo in warware ma in ce waɗannan maganganun ba su inganta ba. Amma abin da ya burge ni, da yadda ya kawo ruwayoyin da kuma irin raddin da ya musu. Ka bince ni ko?
Akar makalla.
Yauwa. A taƙaice, ni Nukuta abin da nake so na ce daga ciki, barin ɗan karantuwa ɗan biyu ne.
Kenan dai akwai su dai na shafa. sabon abu bane kenan. Gabar
Yake cewa daga ciki minha hadithu Rufa'a ibn Rafi, wancan hadisin da muka karanta, anan nabi alaihi salatu wasalam annahu qala la yatimmu salatu ahadikum, ko cewa gashi wancan hadisin da muka faɗa, ba sai mun maimaita ba.
Gabata malam. Za a nuna kenan.
Eh, a nuna mana, a nuna mana, malam.
Akar makalla.
A nuna mana wannan hadisin. Ka gani, yace la yatimmu salatu ahadikum hatta yusbiga alwudu'a kama amarahu Allah ta'ala, fayaghsil wajhahu wa yadayhi ila almirfaqain wa yamsa bi ra'sihi wa rijlaihi ila alka'bayn. Hassanahu Abu Ali at-Tusi. Yace wannan hadisin Abu Ali at-Tusi ya ce hasan ne. Ka gani, al-Hafiz Abu Isa at-Tirmidhi wa Abu Bakr al-Bazzar wa sahahu al-Hafiz Ibn Hibban wa Ibn Hazm. Yace wannan hadisin ba rauna, an kakkawa an rauna, amma shi me raddinsa akan hadisin? Ba shi kaɗai ba, akwai maganganu daban-daban da ya kawo. Daga ciki akwai hadisin wane, daga ciki akwai hadisin wane ya ce kaza. Duk ana magana akan waɗanda suka tafi akan cewa abin da Allah ya sauka Alƙur'ani shine a shafi kafa. Amma raddin da ya zo zai yi, raddin da ya zo zai yi a gurinsa, zai yi waɗancan hadisan shine cewa shi a gurinsa ya kawo wa minha hadithu, gashi nan, gashi nan, saboda kun ce min lokaci ya Malam Abdullahi, ina ganin maimakon ne sauri ya kamata Babu laifi, ba lalle sai na rufe ba lalle sai na rufe mas'alar yau ba.
Ko zama na gaba hau kan shi yadda za ku yi bayanin sosai.
Yauwa, da na so na rufe ta yau, amma babu laifi, insha Allah zama na gaba mun ainihin kammala maganan nan domin muhimmancin da take da ita.
Gaskiya haka ya kamata, matan da wai ba a dare.
Babu laifi.
Akar makalla. To malam, muna godiya sosai, Allah saka da kai.
Babu laifi.
To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu. Muna fatan za ku dakace mu, idan mun da insha Allah za a buɗe layi. Muna sauraron gudunmawa ku, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake da insha Allah za mu karanta saƙonan ku da suka iso mana insha Allah. Malam, da alama lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma. To wannan mai saƙo wanda muke ɗauke da shi na farko, wanda ya fito daga wani bawan Allah, lambar su ta ƙare 3305, yake cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku gaba ɗaya ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, da fatan kuna lafiya, kuma ina fatan za a sanya ni cikin group ɗin Alwilaya. To insha Allah masu kula da wannan janibi za su saka ka. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna, lambar ta ƙare 5967, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ta'ala ya taimake ku Malam, menene hukuncin ɗaukar hotuna? To, muna tare da wani malami saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi, Malam Abdullahi.
Barkanmu dai, gabata malam.
Na'am malam, barka da ƙoƙari. Gaishe mun da babban bako.
To, yana jin ku kuma yana karɓa.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara ne.
To, Alhaji Abu, muna maka maraba da shigo a cikin wannan fili.
Na'am, ina gaida Malam Shek Abdullah Ibrahim Abdullah, Allah saka mu da wannan bahasi.
To, yana amsa.
Yana aikin ku, yana karɓa.
Na'am, wannan makaranta mai fada ba fada ba.
Akram kallah.
Na'am malam, ina son ƙarin bayani dangane da shafa haka na kafa. Za a shafi kafa ne ba tare da la'akari da abin da an gare ta ba, ko kuwa sai an tantance tsarkinta?
To.
To, za mu zo insha Allah ta'ala. A wajen shafar kafa, daga cikin sharuɗa shine kafar ta zama babu najasa a jiki. Idan da akwai najasa, kafin a zo wankewa sai an tsaftace ta daga najasar nan, sai an wanke najasar. Abu na biyu kuma, dole ta zama busasshiya, wato lokacin da za a shafa ya zama babu danshi, babu ruwa a jikinta, sai a shafe ta a haka. Insha Allah za mu zo wajen bayani ta dalla-dalla akan wannan.
Na'am, sai tambaya ta biyu malam, dangane da sallama haka guda biyu da ake yi, dama da hagu.
Na'am.
To, a makarantar ta Ahlul Baiti ya akwai su yi ko dai a sunna ne kawai?
To, akwai wa da wasu ruwawi, ko in ce fatoyi na wasu da suke cewa idan abin da yake na wajibi dai ka sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma can assalamu alaina wa ala ibadillahi sani, ala ayi halin dai ita sallama. Amma wasu suka ce mustahabbi ne idan akwai wani a damanka ka juya ka ce ka ƙara yin sallama. Idan kuma da wasu a hagunka ma ka yi haka, ka kalli ɓangaren ka yi sallama. Wannan akwai wasu daga cikin malamai na Shi'a da suka faɗa haka. Don haka babu matsala, abu ne raja'i ne, da fatan Allah ya ba da lada an yi, babu wata mashkila.
Amin malam, na gode, lokacin ba nawa ba ne ni kaɗai, na gode, Allah saka da
To, To, babu laifi insha Allah.
To, muna godiya ƙwarai sosai.
Na'am. To, babu laifi insha Allah.
Alhaji Abu daga Talata Mafarki na.
Na'am.
To, insha to muna tare wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya. Alo, salamu alaikum, da fatan kana jin mu. To, ina ganin wannan da alama akwai matsala ta network. Saboda haka muna kira ga masu kallo masu girma cewa duk wanda ya kira ya ci gaba da magana, mu muna jin shi daga nan, ko da daga baya din yana iya saurara shi shiri din ko an sake maimaita insha Allah, saboda akwai matsala lalle, muna fatan za a ciwo kanta.
Wato da yawa suna kira mu, muna jin su, su In mutum ya kira ko baya ji, ya ci gaba da magana, za mu ji shi.
Yawwa. Mu ba sa jin mu, yawwa, sosai. Ya ci gaba daga magana, daga baya ko da tambaya ce ya amsa sai ya ji a maimaici insha Allah. To, akar makalla, shi wannan tambaya wannan bawan Allah ko wannan sako na shi wannan bawan Allah yake cewa: assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ta'ala ya taimake ku. Malam, menene hukuncin ɗaukar hotuna wanda saurayi da budurwa suke yi suna turawa mutane suna gani kafin su yi aure, wanda a baya waɗanda ba su musulmi ba ne suke yin hakan, daga baya yawa kenan, daga baya yanzu kuma musulmi suke yi?
To, shi ai
To, sako daga shi Abdullahi Adam Kano, insha Allah. Malam, kun ji shi tambayar shi.
Mun faɗi cewa shi mujarradin a yi hoto da sutura irin wannan, ko na idan ba yana nuna tsiraici ba da wani abu, ba shi da wata matsala da sauransu, ko ba haka ba? Ko da yake akwai wata magana ta cewa hoton, idan ga hoto na mace wacce baka santa ba, ya za ka iya kalla idan ba tsiraici ba da sauransu. Amma ala halin taƙaice magana, za mu zo da izinin Allah za mu yi wannan bayanin.
Za a yi ba kan shi kenan.
In dai wannan hoto ne da za a ɗauka kamar aibi ko wani abu, babu tsiraici a jiki, a tura, babu wata maskila.
To, ba laifi, wata muna fatan shi wannan bawan Allah kenan in ya ɗan jira.
Yawwa, sannan akwai da yake cewa da yake da waɗanda ba musulmi ba, ya kamata mu gane ko ba 'yan salafiya ba ne da za mu ce inda ba yanzu muka ce daman waɗanda ba musulmi ba, duk yanzu aikin ma program ɗin nan da muke a TV ma sai mu daina, sai mu ce ai asali wanda ba musulmi ba ne suka kirkiro TV suke.
Akar makalla. Asante. Malam, muna godiya.
Yawwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum.
To da alama shi ma wannan sai a hankali. Kenan malam, kenan kuna so ku ce kowane abu in za mu kalle shi, mu kalle bisa asalin shari'a.
Yawwa, a kalle shi meye ka'idarsa.
To.
Ko ba haka ba? Illa abubuwa nawa mafi da yawa ma daga cikin abubuwan da muke yanzu, meye ma na musulmin tukuna?
To a kiran kalla wanda ba wanda ba a musharaka.
Haka ne, motar da kake hawa ba ta musulmi ba, a gurin wanda ba musulmi muka gani ba.
Ahsanta.
Muka gani suna hawa babur ɗin daga keken daga duk jirgin da zaka ka, abubuwa da dama gashi na wayan ma da muke amfani da ita, ko shi kansa hoton ma, shi kansa IB ɗin, duk abubuwa zaka kalla ko ka ga duk dai musulmin da ya banda ma faɗa da juna ba abin da ake abubuwan da ake din suna hannun waɗanda ba musulmi ɗin ba, saboda haka ba dalili ba ne.
Akramka. To akramka. Abin da ya wai mutuwa ta bi a gafarta malam. To ba laifi malam.
Yawwa, babu laifi.
Malam, muna godiya sosai. Malam, zan karanta wannan saƙon.
To Malam Abdullahi, da za a ɗan tafi ɗan taƙaitaccen hutu a kamun abu haka a ɗan sa a waya.
Ko akwai tambaya? Eh. To. To ba laifi ga malam.
Ita na kwamfutar ta za ta mutu insha Allah.
To ya Allah.
Na.
To shi wannan saƙon wanda ya fito daga wani bawan Allah, lambarsa ta ƙare a 42 20 da 42 24, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna miƙa gaisuwa zuwa ga Malam Ibrahim Abdallah da Malam Yusuf. Allah ya ji ƙan mahaifa, ya ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai, daga Alhaji Awwalu Gabarin. To muna godiya sosai Alhaji Awwal da wannan saƙo naku, Allah ya saka da alkhairi. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna, lambarsa ta ƙare 24 22, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe ku da mai gabatarwa. Ina fatan za a miƙa mini saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Ibrahim Abdallah. Muna jin daɗin wannan shirin na hukunce-hukunce addini da bayanan da ake yi akan alwala. A tashi lafiya. Saƙo daga Zainab Alhaji Awwalu Gabarin. To muna godiya sosai Malama Zainab da wannan saƙo naki, Allah saka da alkhairi. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito shi ma daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna, lambarsa ta ƙare 94 819, yake ce assalamu alaikum ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, da fatan kowa na lafiya. Ina gaida kowa da kowa. Don Allah ina da tambaya game da zakar shinkafa aikin rani. Ka shuka shinkafa, ka yi ban ruwa ta kai, ko tana da zakka kenan a taƙaice.
Tambaya mai take cewa?
Yawa, dangane da shinkafa da aka yi noman rani kenan, aka shayar da ita tun da aikin rani an san akwai ban ruwa da ake ta yi.
Yawa, to mun sha faɗa. Mun sha faɗa cewa ita kamar noma, abin da ya shafi abubuwan da ake fitar musu da zakka, abubuwa na abin da ya shafi amfanin gona shine ko na ku kira ne?
Yawa. To akan A'a, ba kira.
Yawa, shine abin da ya shafi alkama da sha'ir da dabino da inibi.
Na'am, aka wata.
Amma abin da ya shafi kamar su dawa, masara, shinkafa, gero, wake da makamantansu, su waɗannan idan aka yi su na domin kasuwan, idan aka yi su abin da aka yi amfani da shi, ko ba haka ba, sai shekara ta zagayo ba a cinye ba, to abin da ya ragu za a fitar masa da humasi.
Na'am, To. Na'am.
Yawwa, shine abin da muke magana. Ina fata an gane.
Na'am,
Saboda haka humasi ne za a fitar idan har shekara ta cika ba tare da an cinye amfanin gona ba, tare da an yi amfani da shi gaba ɗaya ba.
To akan Na'am.
Amma ba zakka za a fitar masa ba. Yawwa.
Ba lahi ga malam.
No.
To malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Yawwa, insha Allah.
To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum malam, dan Allah a faɗa mini sura da aya inda alwala ta zo a Alƙur'ani.
To shi yanzu da bai ji sanda muka karanta aya ba kenan.
Eh, surar da aya yake nema.
Oke, wai yana son mu maimaita kenan ko?
Eh, Ba shi malam, bari mu je fasin malam, mun dawo insha Allah sai zama.
To babu laifi.
To masu kallo, da fatan za ku dakace mu, za mu tafi dan hutu a taƙaice, za mu dawo insha Allah saboda wata mishkila insha Allah.
Ku dakace mu.
Na gaishe da ke babar manzo Amina.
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 Da sunanka ya Allah Rabbi.
Amina.
Ni bawanka ne mai yin zunubi.
Amina.
Na zo ne gare ka saboda Nabi.
Amina.
Ka duban ka gafarta min laifukana.
Na gaishe da ke babar manzo Amina.
Attawwabu gafarun nawa.
Amina.
Al'afu ne mai yin afuwa.
Amina.
Na gode na ƙara yabawa.
Amina.
Bisa kyautukan da ka bani Ubangijina.
Na gaishe da ke babar manzo Amina.
To na zo ka ƙaran mawadaci.
Amina.
Kai ba ka gazawa makaɗaici.
Amina.
Kai mawadaci ne ni mabukaci.
Amina.
Na tasbihi a gare ka daga bunana.
Na gaishe da ke babar manzo Amina.
Salli ala habibika ala anwar.
Amina.
Da zuriyar gida na sa'ala a ɗahar.
Amina.
Ka sanya mahaifansa abrar.
Amina.
Nufina da Abdullahi da ma Amina.
Na gaishe da ke babar manzo Amina.
Ka ƙaran basira a ƙirjina.
Amina.
Ka ƙaran biyayyar shehina.
Amina.
Malam Zakzakiyu Maulana.
Amina.
Ibrahim masoyin annabi ɗan Amina.
Na gaishe da ke babar manzo Amina.
To ya ku abokan tafiyata.
Amina.
Yau tafiyar mu mata yi nagarta.
Amina.
Wa amsan ƙasida mu yabata.
Amina.
Dan ta cancanci yabo da yawa ni a guna.
Na gaishe da ke babar manzo Amina.
Duk wani mai mukami kowa ne.
Amina.
Ki kika fara samu a gabanai.
Amina.
Dan ke ce uwar dukkan mutane.
Amina.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku. Saboda haka insha Allah zan ci gaba da karanta saƙunan ku wanda suka iso mana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
To Malam Abdullahi, wannan da ka faɗa cewa cewa ya faɗi a gaya masa wace sura da aya a cikin Suratul Ma'ida ne, aya ta 6.
To akan makalla, yawwa, wanda ke
Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn ila akhir al-aya.
To akan
Wannan shine a cikin Suratul Ma'ida aya ta 6.
To.
Na'am.
Wato ita sura ta nawa ce kenan?
Kamar yana sura ta nawa?
Kamar ya ce a faɗa mishi.
Sura ta 6 ce.
Sura ta 6.
Afwan, sura ce ta 5 kenan ko Alma'ida sura ce ta 5.
To akan makalla.
Yawwa.
To muna fatan shi wannan bawan Allah ya ji wannan amsa kenan insha Allah.
Na'am.
To akar makalla, abu na gaba wanda za mu tafi gari ko sako na gaba shine wanda ya fito daga wani bawan Allah, shi ma da farko ba suna. Yawwa, lambarsa ta ƙare 2664, yake ce: assalamu alaikum Malam Abdullahi, a gaida mini Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdallah, kuma ina so a miƙa mini ta'aziyya ga Malam Kabiru ana haka, daga Salisu Abdullahi Gwarmai. To muna godiya sosai da wannan gaisuwa ta, kuma muna fatan shi Malam Kabiru ana haka ya ji wannan ta'aziyya, da fatan Allah ta'ala ya karɓa kuma ya gafarta ma ita mahaifiya din. Allah ya saka da alkhairi. To malam, sai wannan mai sako na gaba shi ma da iso mana da farko ba suna, lambar ta kare 24 22, yake ta: "Assalamu alaikum, ina da tambaya, mace za ta iya yin limancin sallah a yan uwanta mata a mazhabar Ahlul Baiti?"
Na'am, shine.
Yau shi kun ji shi wannan tambayar.
akwai Babu laifi, kamar su Sayyid Ga'i sun ce babu laifi. Mace in dai yan uwanta ne mata za ta iya musu limancin sallah, sai ta tsaya a tsakaninsu. Inda za ta tsaya din sai ya zama a tsakaninsu ta tsaya, babu laifi, za ta iya mu iya mata, amma ban da maza. Na'am.
To akramakallah, to muna godiya sosai.
To insha Allah.
To akramakallah, ga wata tambayar nan ta iso daga shi ma wani bawan Allah, amma ba suna, lamba ta kare 0980 daidai, yake cewa: "Assalamu alaikum Malam Abdullah, a gaishe mini da Shak Ibrahim Abdullah. Ya hukuncin wanda bai yi shafa ba ya wanke kafar wajen alwala? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Daga Abubakar Garba Wais, Zaria."
To mu abin da muke so mu faɗa shine, a ko wannan dalilai da kaga ina kawa da yake ban kammala ba, na faɗi menene a mawqif wato da za mu faɗa a kai, shine cewa mu abin da muka faɗa shine alwalar da muke yi ita ce Allah ya koyar, ita ce Annabi ya koyar da mu, ita ce iyalan manzo Allah suka kawo mana, kuma muka nuna wasu daga cikin littattafai na ahli sunna da suka tabbatar da haka. Amma ra'ayinmu shine mu ba mu da wuta, ba mu da aljanna, mu ba Allah ba ne, mu ba mu ne muke karɓa aiki ba, ko Allah ta'ala ke karɓa aiki, kuma Allah ke sakamako, Allah ke da wuta da aljanna. Idan mutum iya fahimtarsa kenan a addini tsakaninsa da Allah ya zamana wanke kafa yake, to Allah ta'ala shi zai masa hukunci, zai karɓe shi ya masa uzuri. Amma mu ba ma kai mutum wuta, kuma ba ma kai mutum aljanna. Illa iyaka muna so mu ce mu ga dalilin mu, ga hujjan mu akan abin da muke. Ina fata an gane. Wanda bai gane dalilin mu ba, bai karɓa ba, bai yi ba, yake wanke kafarsa, hukuncinsa a wajen Allah yake. Ba mu da wuta, ba mu da aljanna, kuma ba za mu ce maka dan wuta ba, ba za mu ce maka dan kaza ba. A'a, idan tsakaninka da Allah iya abin da ka fahimta kenan, to Allah ya sani da abin da ka sani zai maka hukunci.
Ba laifi.
Yawwa.
Malam, muna godiya sosai.
To yayi kyau.
Malam, ga wata tambaya ko sako ne da ya fito daga wani bawan Allah wanda yake ke cewa assalamu, lambar ta kare 78 59, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken musulunci. Sunana D Gambo Jimeta daga Nigeria Army University BO." Yake cewa batun layya ne nake son na tambaya. Mutum nawa ne ko mutane nawa ne suke adadin suke iya haɗuwa su yi layya da shanu, ko dai sai mutum ɗaya ne kawai? Na gode.
Ita alayya ba wajibi ba ne sai mutum ɗaya ya yanka abin yanka ɗaya. Ko mutum nawa ne suka taru suka sai rago ɗaya ko sa ɗaya ko raƙumi ɗaya suka yanka, layyan nan ta yi. Babu wani matsala. Mutane biyu, sama da biyu, 100 ko nawa ne su haɗu su sai abin yanka guda ɗaya su yanka, ya layyar idan suka yi ta yi, ba matsala.
Ba laifi malam. Malam, muna godiya sosai. Malam, ga wani sako da ya fito daga Mamar Iliya Mina, dake cewa: "Assalamu alaikum."
Maman Iliya kenan ko? Maman Iliya kenan ko?
Eh, Maman Iliya Mina.
Yawa.
Yake cewa: "Assalamu alaikum Malam Abdullahi, barka ku da aiki, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah a gaida mini da malam kuma kaɗan. Da Allah ina son a taimaka mini da bayani akan humusi a nan ƙasar mu, wa ya kamata a bawa wannan humusi ɗin?" Yawwa.
To mun yi wannan bayani ma na kuma sai mun sha yin bayaninsa akan cewa Mu abin da muka sani cewa akwai hanyoyi.
Akar makalla. Sai dai ƙari kenan.
Na farko, akwai abin da muka tabbatar cewa wanda ni na faɗa, na sha faɗa, na ce ni Iya sani na nake faɗa.
To akan
Ni iya abin da na sani na fahimta kuma na nake da hujja a kai shine fatawan da tambayan da aka yi Sayyid Qa'id akan cewa a ba Malam Zakzaki khumusi, ya ce eh, duka kaso biyu din na sadatu da kuma na rabon imamu za a ba Malam Zakzaki.
To akan
Bayan haka nan kuma mun faɗa muka ce nan Sayyid Qa'id da kuma Ayatollah Makarim duk sun faɗa cewa za a iya ba wa alwilaya khumusi.
Na'am.
Ina fata an gane.
Akar makalla.
Saboda haka duk wanda aka yi, mu wannan shine muke da dalilin da a gaban Ubangiji za mu iya amsawa. Wani haka kuma wannan kuma wanda ya ga yana da
Shi ma hujjar shi da dalili.
hujjarsa shi ya je ya biya ne.
To ba laifi malam.
Yawwa.
Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To malam, ban san ba ko akwai cikin tambayoyin da Alhaji Abu daga Talata Mafarai, ban san duk kun ba shi amsa ko akwai sauran.
Na'am, Alhaji Abu Menene maimacin tambayar?
Alhaji Abu daga Talata Mafara, kamar tambaya biyu yayi ko ɗaya yayi.
Menene tambaya ta biyun? Kaman ai, kaman nan take muka ba shi amsa.
Kawo ko da an ba su amsa. To.
Alhaji Abu.
To babu laifi malam.
Yawwa.
To malam, ina ganin da yake 'yan mintuna suka rage mana, ban san za mu sake dawowa gare ku ba kafin mu samu kira ko wani saƙo.
To alayi halin
Dangane da hujjoji da dalilai da kuke nuna wanda suka shafi shafa kafa
a cikin 'yan mintunan nan da suka rage mana, a cikin 'yan mintunan nan da suka rage mana, Malam Abdullahi, za ka ga wacce riwaya da muka karanto.
Akan makalla. Na'am malam. Na'am, waccan doguwa da kuka ce.
Wannan riwaya wacce muka karanto ba doguwa ba ce, Malam Abdullahi.
Wadda kuka ce lokaci ba zai bada.
Akwai riwaya da muka karanto muka ce an karɓo Rufa'a ya karɓo Rufa'atu ɗan Rafi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yatimmu salatu ahadikum hatta yusbiga alwudu'a kama amarahu Allah ta'ala.
A taƙaice. Na'am malam. Akfan ga wata malam, akwai mai kira ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Abdullahi, barka da dare.
Barka mu dai gabata malam, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, suna na Sani Ma'azu, ina gaishe da Sheikh Ibrahim Abdullah.
Ka Malam Shanu Ma'azu, muna maka maraba da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Sani Ma'azu, muna gaisuwa, barkanmu dai.
Malam, kwana biyu, ya lamura, ya haƙurin rayuwa, ya
Lalle kwana kwana biyu irin na Hausa, da fatan dai duk kuna lafiya.
Mun gode Allah.
Alhamdulillah malam, ya haƙurin rayuwa kuma.
To alhamdulillah, sai godiya, da fatan harkokin na tafiya da kyau da kyau kamar yadda ya kamata.
To alhamdulillah malam, Allah ta'ala ya ƙara jagoran mu lafiya, ya ƙara kasancewa da shi, ya bashi juriya da haƙuri da kariya ta musamman.
Ilahi amin. Ilahi amin, Allah karɓa.
Sheikh Ibrahim Abdullah, ni dai tambaya nake kuma bata da
Da bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Matsalolin da suke faruwa a ƙasashen mu. Yara yaran nan masu sare-sare kuma su fasa ma mutane shaguna, hari mutum kuma su kashe.
Ya Allah.
Malam Ibrahim Abdullahi, in wannan matsala ta samu mutum ya suka fito ya fito ga ka ga su, ka san rai a mazhaba Ahlul Bait wani irin al'amari ne mai tashin hankali. To yaran nan in suka farmake ka suka zo za su kashe ka, su raba ka da dukiyar ka, malam wani mataki ya kamata a ɗauka? Saboda mutanen in suka zo kanka za su iya raba ka da ranka gaba ɗaya. Kuma kai ya za ka masu wajen ka kare kanka a dangane da al'amarin tseratar da rayuwanka da zuciyarka a hannunsu?
Asante.
Za ta kai idan suka kawo maka farmaki ka iya ɗaukan matakin da kai kanka yadda ta kaya a tsakaninka da su ka aiwatar, ko kuma malam yaya abin yake?
Asante, ba laifi, ga malam nan kusa.
To alayi halin malam Malam Sani Ma'azu, shi al'amari da ya shafi, kamar da kuka faɗa, al'amari da ya shafi na rai abu ne mai tsauri, hukuncinsa yana da tsauri.
Insha Allah, muna godiya. Na'am malam.
Cewa zubar da jinin wani to bai halatta ba. Amma idan mutum ya zo, misali gadan-gadan mutum ya taso zai ma ta'addanci ya kashe ka.
To da niyyar shi.
To kaga ni da iya sani na da yake ni ma na dan karanta wani abu da na karanta shari'a wani abu daga ciki, ina da diploma ta shari'a, ko ba haka bane?
Gafarta Na'am malam. Gafarta malam, Asante.
To ni na san cewa akwai mutum dole ne zai kare kansa, amma kare kan dole ka yi shi gwargwadon abin da ya taso. Ba zai yiwu ba za ka iya kaucewa kada a kashe ka, sai kuma ka tsaya ka kashe mutum, kaga nan ka yi kisan kai. Kamar da suke ba da misali, da mutum zai taso zai caka maka wuka, sai ka riƙe hannunsa, sai kuma ka murɗe, sai ka ƙwace wukar ka caka masa, kaga yanzu kai kayi kisan kai kenan. Wato abin da nake so na ce, shi kariyar kai ba lalle ne ya zamanto cewa wai sai ka kashe mutum ko ka kai masa farmaki shi ma ko ka mayar da martani sannan za ka iya kare kanka ba. Kariyar kai tana iya kama wala Allah guduwa za ka yi.
To akar ba wani sai ka tsaya an gwabza ba kenan.
A haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, idan da yadda za ka yi ka gudu ka tsere, misali ka kuɓuta da kanka, kaga a wannan gurin baka kai ma. Idan kuma da yadda za ka yi ka ya zamanto cewa ka riƙe shi, wala Allah ka hannanta shi ga ainihin waɗanda abin ya shafa, jami'an tsaro ne ko na baka. Ala'ayi halin, ina son na ce mutum wajen kare kansa ya yi ƙoƙarin ya kauce wa abin da zai yi fiye da kare kansa.
To akar makalla.
Ina fata an gane.
Wato hanyoyin suna
Amma a shari'ar musulunci da shari'ar bature ma duk kowa ya yarda da kare kai, domin ba dokar da ta ce ka zo ka kwanta kana kallon mutum ya zo ya afka maka ya kashe ka.
To.
Illa iyaka wajen kare kan naka ne dole ka yi amfani da hanya mafi sauƙi wacce za ka kare kanka ba tare da kai kuma ka je maimakon ya zamana kai aka yi wa ta'addanci ba, ka juya kuma kai ne kai ta'addanci.
Akramakallah. To akramakallah. To na'am.
Ina fata an gane. Yawwa.
Wato ko akwai ihtiyadi ma ko wurin kariya.
Yawwa, wannan haka yake a shari'a.
Na'am.
A shari'a haka yake.
Wato malam kuna so ku ce ko da shi ya zo da nufin ya kashe ka.
Yawwa. Yawwa.
Kenan in ka samu da kana iya mai raga-raga dai ba, amma ba kai ga kisa ba.
To ai shi maganar raga-raga ɗin kaga an ce a kai abinda nake so na ce, Malam Abdullahi, ni ba ina maganar raga-raga ko ba abin nan ba.
Kada ma'ana Akar to saboda in ka bar shi ta yi kai ka akar makalla.
Ni abinda nake fi nufi kare kai. Kare kai yana da hanyoyi daban-daban.
To babu laifi.
Dole ne mutum ya fi hanya mafi sauƙi, hanyar da ba zai zama ya aikata shi kuma wani mummunan abu ba. Wato komai da matakinsa, haka mutum ya kamata ya bi.
To ba laifi malam.
Yawwa.
Ahsantu. Malam, muna godiya sosai, Allah saka alkhairi.
To babu laifi insha Allah.
Malam, bari in ɗan karanta wani saƙo nan da ya shigo mana.
Na'am.
Shi wannan saƙo wanda ya fito daga Malam Lawali Bagobiri daga jamhuriyar Nijar ne me kenan yake isar da gaisuwa zuwa ga gafata malam.
To babu laifi. To babu laifi Malam Lawal, muna gaisuwa.
Yawwa insha To muna godiya sosai kuma muna fatan alkhairi gare ka baki ɗaya.
Insha Allah. Na'am.
Malam, sai wannan duk da yake an ba da amsa, amma dai ga ta nan dai take cewa wannan Maman Iliya daga AA daga Mina kenan, take cewa muna godiya sosai, Allah ya ƙara hasken makaranta kuma dan Allah muna baran addu'ar ku.
Maman Iliya kenan. Ilahi amin. To babu laifi da Maman Iliya da duk waɗanda suka ce a yi musu addu'a, muna roƙon Allah ya biya musu buƙatunsu alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To yawwa. Sallallahu alaihi. To ilahi amin. Malam, muna godiya. Malam, bari in bar ku kun ɗauko wata ruwaya da za ku karanta mana kuma sai aka yi kira.
Na'am. To Malam Abdullahi, wannan magana ɗin ta aini
To
da yake magana na so na ɗan kakkaranto abubuwan da bayanin da ya yi.
wato shi wannan malamin ke.
To amma na ga kamar lokaci ba zai bani dama ba a kai, ban san yan to ai kaga muna cikin yi, wala Allah a katse mu da sauransu.
Muna da kusan minti 6 ga wata malam. Eh, akwai wannan ihtimal.
Ala ayyi halin. To abin da nake so na ƙara a kansa, Mala Abdullahi, ita wannan alwala da muke yin bayani, muna maganar cewa alwala ce wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koya mana bisa nassin Alƙur'ani, kuma iyalai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama suka koya mana.
In aka malam. Na'am malam. Alaihi. Na'am ga wata malam. Alaihi wa
Ko shi yasa za mu ga duk riwayoyi da daga cikin riwayoyin da suka zo mana daga iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine cewa wannan alwala ba wanke kafa ake ba, shafar kafa ake.
Na'am.
Shi isa a nan wannan a cikin wannan littafi da na faɗa na Umdatul Qari, wanda Al'aini ya kawo, yake bayani cewa idan ka ce kaza in ce kaza.
Akar makalla. Ga wata malam.
Wata riwaya da ya faɗi wannan riwayar abin ban sha'awa, sai yake cewa in qulta fa in qulta, idan ka ce ra'aitu ahaditha fi mashir rijlaini.
Ga wata malam. Malam, ko kuna so a nuna ni kenan?
Eh, a nuna mana littafin, babu laifi.
To ba laifi ga wata malam.
A wannan maganar da Aini yake faɗa, a nuna mana littafin. Yake cewa fa in qulta, in ka ce, wato shi yana faɗan cewa a'a, ita alwala wanke kafa ya kamata a yi.
To
Yana cewa in ma ka ce za ka kafa min dalilai da wasu hadisai zan baka amsa.
ga wata malam.
Shine sai in qulta qultu kenan.
Wato shi ya tafi akan wankewa dai kawai.
Eh, yawa sai ce fa in qulta, in ka ce ra'aitu ahaditha fi mashir rijlaini, na ga fa wasu hadisai suna cewa fa a shafi kafafuwa.
Na'am malam.
Min ha, daga cikin hadisan akwai hadithu Rufa'a ko Rifa'a bin Rafi, akwai hadisin Rifa'a dan Rafi'u wanda anin Nabi sallallahu alaihi salatu wassalam, ya ce hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To. Alaihi wa alihi.
Qala, ya ce la yatimmu salatu ahadikum, sallar ɗayan ku bata cika hatta yusbigha alwudu'a, har sai ya cika alwala.
Akan.
Kaga wannan za mu zo kan magana wailul lil aqab, wanda suke cewa a wutar wailin ta tabbata ga masu barin lama, sai ce dan haka wanke kafa za ka yi. In haka ne shi ma kan a ce wankiya za a yi mana, shi ma kada a wa ce wailul lil aqab, ko ba haka bane?
An bar Gafarta mana.
Ka gani ko? Yawwa, sai yake cewa kama amara Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, falyaghsil wajhahu, sai ya wanke, aw fa yaghsil wajhahu, ya wanke Fuskarsa, wa yadaihi, da hannuwansa, ila almirfaqaini, zuwa gwiwoyin hannu, wa yamsah bi ra'sihi wa rijlaihi ila ka'bayn, ya shafi kansa da kafafuwansa zuwa ka'abaini.
Fuska.
Ka gani, sai ya ce hassanahu Abu Ya'la. Wannan hadisin da muka faɗa, Abu Ya'la at-Tusi ya ce hadisin nan mai kyau ne ko.
Bashi.
Al-Hafiz wa Abu Isa at-Tirmidhi, ya ce Abu Isa at-Tirmidhi shi ma ya ce hadisin nan mai kyau ne. Wa Abu Bakar al-Bazzar, Abu Bakar al-Bazzar ya ce shi ma wannan hadisin mai kyau ne. Wa sahahahu Ibn Hibbana, ya ce Ibn Hibbana da Ibn Hazm al-Andalusi sun ce wannan hadisin ingantacce ne, ba ma wai hasanun ba ne, ma'ana wannan hadisi ne da za a iya dogaro da shi. To daga ciki zan tsallake sauran maganganun, sai yake cewa ni kuma bari in baka amsa. Wai in ka ce min wannan hadisin ya inganta, ko in ka ce min wannan hadisin ya inganta, to ni kuma bari ka ji. Sai ce qultu, ni kuma sai na ce maka, Amma hadithu Rifa'a faqad qala Ibn al-Qatam fi isnadihi Yahya ibn Ali ibn Khallad ko wa huwa majhulun.
Akar makalla. Na'am malam.
Sai in ce ma ai akwai Ibn al-Qatam ya ce a cikin sanadin wannan hadisin akwai Yahya dan Ali, shi kuma majhulun ne. Sai ce walakin yakhdishuhu qawlu man sahahahu wa hassana aw hassanahu. In ka ce wai a sanadinsa akwai Yahaya kuma majhul ne, sai ya ce amma wannan maganar lalle ba magana ce mai kyau ba, raunan magana ce, domin me wannan Yahayan da kake ƙoƙarin ka raunata, ai ga manya-manyan malamai da suka inganta shi, wasu suka ce hadisin hasanun ne, wasu suka ce hadisin sahihun ne. Kama zakarnahu wa Yahya zakara Ibn Hibban fi thiqati. Wannan Yahyan da kake so ka raunata hadisin ka ce wai majhuli ne, sananne ne, domin Ibn Hibban ya ambace shi ya ce thiqa ne. Dan haka wannan riwaya mecece? Ingantacciya ce. Kaga da kansa yayi kiɗansa, Yayi rawarsa.
Abin da yawa. Gafarta malam.
Ka gani ko?
Ya tsaya da Malam, zama na gaba yana ganin sai za ku samu Lokaci isasshe yadda za ku yi mana bayani.
To insha Allahu ala ayi halin babu laifi. Babu laifi. Allah ya nuna mana mako mai zuwa, sai in Allah ya ba mu rai da lafiya sai mu ƙara sharhi.
Insha Allah. Muna godiya. Allah ya kai malam gida lafiya.
Na'am.
Muna godiya malam.
To masha Allah.
Masu kallo, muna fatan za a haƙura dangane da abin da ya sauƙaƙa sakamakon lokaci ya yi halinsa. Muna godiya sosai dukkan waɗanda suka bibiye shi wannan shirin da ma waɗanda ba su bibiya ba. Amma dalilin na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.